A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, karatun da ya gabata mun ji rabe-raben Larabawa ta yadda sun rabu kaso uku. Akwai al'arabul ba'ida, su ne Larabawan da suke tun na da waɗanda ba a san cikakken bayani game da su ba, su ne irin Samudawa da kuma Adawa. Sai kuma Larabawa kaso na biyu su ne al'arabul ariba, Larabawan asali waɗanda su ake cewa da al'arabul qahtaniya. Sai na uku al'arabul musta'ariba, su ne Larabawan da ba Larabawa ba ne suka koyi Larabci, su kuma ake cewa da al'arabul adananiya. To mun ji cewar su waɗannan al'arabul ariba sun akwai manya-manyan ƙabilu da suka shahara a ciki, akwai Himyar da Kahlan. Kahlan waɗanda su ne suka yi hijira daga asalin inda wannan ƙasa ta al'arabul ariba suke, su ne Yaman, suka fantsama zuwa sassan gurare daban-daban, wanda shi wannan fantsama tasu ko hijirar da suka yi sun akwai ɓangarori a cikinsu guda huɗu da suka tafi, wanda a jiya mun ji al'azdu yanda suka tafi, wasu suka yi Madina, wasu suka tafi wasu guraren daban. To yau insha Allahu za mu ɗora akan ɓangaren hijira na Kahlan na biyu, wanda su ne Lakam da Jizam. Su waɗannan da ake ce musu Lakamawa suna ƙarƙashin Nasar bin Rabi'a, wanda shi ne shugaban sarakunan Manazira a can garin Hira, ma'ana a garin Hira suka zauna har suka zama shugabanni. Sai kuma ɓangaren hijirarsu ta uku akwai Banu Ɗai, waɗanda su kuma bayan da Al'azd suka tafi, su kuma sai suka yi ɓangaren arewa har suka zauna a wasu manyan duwatsu guda biyu da ake cewa ɗaya a Aja, ɗaya kuma ana ce masa Salma. Suka zauna a wannan waje har wa'annan duwatsu Aja da Salma ya zamana sunansu ya ɓace, ana ce aka da ana ce musu duwatsun Ɗayi. Sai kuma ɓangare na huɗu na hijirar Kahlan su ne ɓangaren Kinda, waɗanda su kuma suka je Bahrain. Da suka je Bahrain, matsaloli da yaƙunƙuna da fitintunu suka tilasta su suka bar wannan waje, suka je wajen da ake ce masa Hadramaut, a nan suka zauna. Can ma Hadramaut suka tarar da irin abin da suka tarar a Bahrain na rigingimu. Da haka sai suka tafi garin Najd, suka je suka tarar da akwai hukuma ko masarauta mai girma a wannan waje. Amma lokaci bayan lokaci tasirin wannan masarauta ya tafi. To akwai wata ƙabila wacce su ma a Yaman suke, waɗanda ana tunanin su ma a ɓangaren Himyar suke ba a Kahlan ba. Amma akwai saɓanin cewar lallai a cikin Himyar suke. Su ne Quda'a. Da haka su ma sun yi hijira daga Yaman sai suka tafi can ƙauyuka na can saman Iraki, a nan suka zauna. To sai kuma Larabawa kaso na uku waɗanda ake ce musu al'arabul musta'ariba, su ne Larabawan da suka koyi Larabci, wanda asalin kakansu su annan Larabawa shine Annabi Ibrahim, shine Sayyidina Ibrahim alaihi salam, wanda ya taho daga garin Iraki, daga wani gari da ake ce masa Ara, a can gefen ɓangare na yamma daga kogin Furat, wanda yake kusa da Kufa. Bincike da nazari akan cikakken bayani mai faɗi akan wannan gari da kuma iyalin Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma halayen da ya kasance na addinai na wannan gari da na ɗabi'u, akwai bincike da suka faru a cikin wannan gari. Sai dai malam ya ce abu ne sananne cewar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira daga wannan gari na Harana ko Haran zuwa garin Falasɗin. Don haka wannan Falasɗin sai ya zama ya mai da wannan Falasɗin a matsayin shi ne gurin da yake da'awa, duk da cewar yana da Tafiye-tafiye zuwa wasu sassan gurare na wasu garuruwan domin isar da saƙon Allah da kuma kira zuwa ga Allah. A irin wannan tafiye-tafiyen nasa ne har ya je zuwa ga Misira, wanda shugaban Misira ya yi ƙoƙari ya yi kaidi da mummunan abu ga matarsa Sara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da kaidin nasa. Wannan sarki ya fahimci cewa lallai Sara tana da wata babbar igiya tsakaninta da Allah. Wannan ne ya sa ya ɗauko ‘yarsa wadda ake ce masa Hajara, sai ya ba wa Sara domin ta mata hidima, domin yadda da irin falalar da Allah ya mata. Ta kuma Sara sai ta aura wa Annabi Ibrahim Hajara. To malam ya kawo bayanin a taƙaice, amma abin da ya faru shine yayin da Annabi Ibrahim ya je wannan gari, to daman shi wannan sarki na wannan gari ya kasance in dai har mutum ya zo ko baƙo ya zo, in ya zo da matarsa to zai ƙwace wannan matar. A nan ne Annabi Ibrahim yake gaya wa Sara cewar in ya tambaye ki, ki ce ke ‘yar uwata ce, ai ke ‘yar uwata ce a addini, domin duk garin nan ba ni da ɗan uwa a addini sai ke, don haka ki gaya masa. Sarkin nan da ya je ta gaya masa haka, to sai ya ƙoƙari ya taɓa jikinta, saboda ya ga irin kyawun da Allah ya bata, sai ya nemi ya taɓa ta, sai hannunsa ya ƙame. Da hannunsa ya ƙame, ya kama ihu yana cewa yana roƙonta da Allah ba zai cutar da ita ba. Sai ya roƙi Allah, Allah ya saki hannun nasa. Haka ya ƙara tawowa, hannun nan nasa ya ƙara matsewa sama da na baya, har sai da aka yi haka sau uku. Ƙarshe ya zo yake cewa ku zo ku cire min da wannan shaiɗaniya, ba mutum kuka kawo min ba, shaiɗaniya kuka kawo. Haka da ganin haka shine sai ya ɗauko ‘yarsa Hajara sai ya bata ta je ta yi mata hidima. Ita kuma sai ta aura wa Annabi Ibrahim, saboda a lokacin sun daɗe ba su samu haihuwa ba. To bayan wannan abu ya faru, sai Annabi Ibrahim ya koma Falastin. Cikin ikon Allah, Allah ya azurta shi da ɗa Annabi Ismail ta ɓangaren ita wannan Hajara da wacce Sara ta aura masa. Don haka Sara kuma ganin haka sai ta yi kishi, saboda ita gata sun daɗe ba ta samu haihuwa ba, to sai ta yi kishi. Wannan kishin nata ya tilasta Annabi Ibrahim ya ɗauke Hajara da ita da ɗanta, ya nesanta ta da inda suke a zaune, ya kai su can wani waje da ake ce masa Hijaz, wanda shine garin Makka a yanzu. Ya zaunar da su a wani waje, wajen da babu shuka, a wajen ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Lokacin babu komai a wannan gari na Makka in banda ƙasa da kuma tudun ƙasa waɗanda za a gano su kamar duwar watsi. Lokaci bayan lokaci ruwa idan ya zo, ruwan sama yakan zagonye irin wannan ƙasa, sai a danganta kamar duwatsu. Don haka sai ya zo ya ajiye ta a wajen wata bishiya inda yake a saman inda wajen Zamzam, rijiyar Zamzam take a nan sama da inda ɗakin Allah subhanahu wata'ala yake ko wajen masallaci. A lokacin Makka babu kowa sai fili fetau. Da ya ajiye su babu ruwa a wajen, sai ita Hajara take cewa Allah ne maka umarni ka ajiye ma'anan? Sai nuna mata kai, domin da yana zuwa bai ce musu komai ba, ya ajiye, sai ya ajiye musu guziri, sai ya juya ya tafi. Sai da ya nisa ta ga tafiya zai, ta kira shi, ta ce Allah ne ce ka kawo mu nan? Sai ya gyaɗa mata kai ya ce eh, sai ya tafi. Don haka ya bar musu ɗan mazubi haka da dabinai a ciki da kuma ruwa, ya tafiya sai ya koma Falastin. Ba daɗe ba, ɗan kwanaki, wannan dabino da ruwa sai ya ƙare, sai ta rasa yanda za ta. An ce tana zaune da wannan ɗa nata yana kwance, tana ta neman ruwa, ta zo ta je can domin samun ina za ta samu ruwa, ta tafi wajen inda Safa take domin ta hau tudun nan na dutsen Safa, ta hango ina za ta hango alamun ruwa, ta dawo a guje, ta taho ta tafi Marwa, ta je ta hau nan ma ta ƙara dubawa ta gano ina za ta hango ruwa. Ɗa kuma a nan yana nan yana ta kuka, sai ta dawo. Haka ta yi ta yi, tana ta fama saboda ruwansu ya ƙare, ba abinci, an san yadda Sahara take. Ta je wannan waje, ta je ta dawo, ta je ta dawo, tana dawowa irin turje-turje da yaro ko jariri yake an kwantar da shi.
Tana dawowa sai ta ga daidai inda yake turza ƙafar nan tasa idaniyar ruwa ta fallatso tana kwarara. Sai ta fara tattarewa tana zam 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 zam, ma'ana a wannan yare tana tsayanan tsayanan, ita tunaninta kan wannan ruwa ya kwaranye domin su samu wanda za su abu nan, sai ta tare shi. Da ta tare wannan ruwa, haka wannan ruwa shine ya zame musu guziri. Shine malam ya ce haka ya ba su a wani waje, ya ba su a wannan waje har Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ikonsa da falalarsa, ruwan rijiyar Zamzam ta bayyana a wajen, ta zame musu abinci da kuma wani guziri tsawon lokaci. Wannan kissa malam ya ce doguwa ce kuma sananniya ce. Don haka ana wannan yanayi, waje ne da aka san babu ruwa, sai wata ƙabila wacce ƙabilar Yaman ce wadda ake ce musu Jurhum, su ne Jurhum na biyu. Don haka daman can sun zauna a wannan waje, su fatake ne, matafiya ne, suna kiwo, da inda suka samu alamun ruwa za su je. Don haka sai suka zo, da suka zo daga nesa suka hango tsuntsaye na shiyawagi a wannan waje inda suke. Wannan ya nuna musu cewa lallai wajen can watakila an samu ruwa. Sai suka zo, da suka zo sai suka nemi su zauna a garin, a wajen, domin su ma su zauna tun daga ruwa ya samu, kun ga zirga-zirga ta ƙare. Sai ta ce a'a, wannan ruwa nata ne, ba wanda zai zauna. Don haka ƙarshe dai yadda malaman tarihi suka bayyana cewa sai aka yarjejeniya, tunda ita ita kaɗai ce ba ta iya zuwa neman abinci ba, to za su dinga amfani da wannan ruwa, amma da sharaɗin za su dinga ba ta abinci. Don haka faƙatanat Makka bi izinin min Ummi Ismail. Don haka sai suka zauna a wannan garin Makka da izinin mahaifiyar Annabi Ismail, wanda a da ana cewa ai da sun zauna a garin Makka a can gefe, amma ruwaya ta Imam Bukhari ta nuna cewar sun zauna a garin Makka ne bayan Annabi Ismail kafin ya girma. Maka sun kasance suna yawan wucewa ta wannan waje kafin wannan lokaci, suna zuwa su wuce ta wajen, amma ba su iya zama ba saboda babu ruwa a wajen. To haka Annabi Ibrahim ya kasance tun da ya ba su, to yakan zo ya tafi lokaci bayan lokaci, ya zo ya gansu sai ya tafi, amma babu wanda ya san sau nawa ya zo, sau nawa ya zo ya tafi, sai Allah. Sai dai littattafan tarihi wasu manya-manyan zuwa da ya ko kuma tarihin zuwansa guda huɗu. Na farko shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana, inda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarkin yana yanka ɗansa Annabi Ismail. Sai ya gaya wa ɗan nan nasa, sai ɗan nan nasa ya ce to ka aikata abin da Allah ya umarce ka. Da suka yadda, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadaynahu bi dhabhin azim. Cewar yayin da suka daidaita za a yanka Annabi Ismail, sai Allah ya kirawo Annabi Ibrahim yake cewa lallai ka gasgata wannan mafarki da kai, kuma da irin wannan ne muke saka masu kyautatawa, lalle wannan jarrabawa ce mai girma. Haka sai muka fanshi Annabi Ismail da abin yanka mai girma. Wannan ita ce ayar da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan zuwa na Annabi Ibrahim zuwa garin Makka wajen iyalinsa. To da haka wannan kissar ga baki ɗayanta ta yi bayani ne akan zuwan Annabi Ibrahim zuwa na farko. To sauran zuwan nasa guda uku Imam Bukhari ya rawaito su a cikin dogon hadisi wanda ɗan Abbas ya kawo marfu. Insha Allahu a karatunmu na gaba za mu ji bayani a taƙaice game da zuwan da Annabi Ibrahim ya yi har sau uku zuwa wajen iyalinsa Hajara da kuma ɗansa Annabi Ismail, da menene ya faru a wannan waje. Da fatan abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wanda ya mutum kuma ya yi sunna.
Idan ba ta kai waye Allah za ya karya mulkin Fir'auna. Ya tsere da Sayyidina Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Ya bai wa ƙasa